To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan kari mun zo muku da fassara mafarki ne da daji, ƙurgumin daji, dawa daji dai da ka sani. To wannan shine fassara mafarki da daji da zamu kawo muku. To wanda za ga yayi mafarki ga yana a cikin daji, daji iya daji, ga itatuwa manya-manya, duwatsu, daji mai ban tsoro. To wannan a taƙaice zamu kawo muku fassara mafarki da ita wannan daji ɗin a taƙaice, kamar yadda malamanmu na addinin Musulunci da sahihan ruwayoyi da hadisai suka tabbatar da fassara mafarki da daji ya yake. To in ka shiga daji a cikin mafarki, kanka a cikin daji, ko ka faɗo a cikin daji, ko baka taɓa mafarkin kaga ya fara shi daga daji kawai, ko kuma a misali kana tafiya ka faɗa daji ka rasa hanya, ka ganka a cikin daji dai, amma kuma ya zama ita wannan daji akwai duwatsu da wasu abubuwa, to wannan alama ce na rashin lafiya, wato za ka yi rashin lafiya. Allah ya bamu ya tsare mu daga faruwar cututtuka da rasa lafiya. To kai mafarki ganka daji, to alamun ne cewa za ka kamu da rashin lafiya, kai wanda kai mafarkin, ko kuma wani naka wanda ya fi kowa kusa da kai, ko wanda ya fi kowa kusa da kai, makusanci ka. Misalin kana da iyaye, za a cewa uwa, don uwa ita ta fi kowa kusa da ɗanta. In ba uwa, uba; in ba uba, mata; in ba mata, haka. To wanda ya fi kusa da kai, to alamun cewa zai kamu da rashin lafiya, ko kuma kai. Da haka yi ka ta addu'a Allah subhanahu wataala ya kama da kamar cututtuka da rashin lafiya. Kuma ciwon ya taso mai dole nabi Adam ya rashin ciwo, amma akwai wanda Allah ya kaddara ba sa ma ciwon. To amma akasar mutane suna ciwo. Da haka Allah dai ya ba mu lafiya, tsare mu da kamuwa da cututtuka. Marasa lafiya ba Allah ya ba su lafiya, masu cututtuka kuma Allah ya tsare mu da kamuwa da cututtuka. Wannan shine a taƙaice fassarar mafarki da ƙungumin daji. Wasu labarai ko ba cikin Allah wa barakatuh. Kada kuma ta ku danna subscribe da nan ƙoƙari like da comment a wannan bidiyo namu in ya burge ku, kuma bai burge ku ba dai ku danna, ku danna.